Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau, kamar yadda muka saba, za mu ci gaba da duba na tsanaki ne dangane da wasanni da ake ci gaba da fafata a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya karo na 22 a tarihi. A yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Qatar ita ta karɓi bakuncin wannan gasa inda ake fafata wasanni a ƙasar. A halin yanzu dai labari da ke fitowa a daidai wannan lokaci shine ya tabbata cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Qatar ɗin ta riga da ta adabo da wannan gasa na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, sakamakon cewar an doke ta a duka wasanni biyu da ta fafata, kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ecuador ga karawar da suka a yau da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal, wanda a duka waɗannan wasanni ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Qatar ta sha kashi a cikin duka wasanni ta fafata. To tun kafin dai mu je nan ga wasannin da aka fafata yau, akwai manyan wasanni da aka fafata a jiya, yayin da biyu daga cikin jerin ƙungiyoyin waɗanda ake ganin da yiwuwar wannan gasa ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya za su iya lashe ta. Ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil dukkanin sun fafata wasanni a wato daren Alhamis, yayin da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ne tare da fitaccen ɗan wasan ta Cristiano Ronaldo ya ci gaba da kafa tarihi a manyan gasanni da yake fafatawa. Ronaldo da ya riga da ya mayar da zira ƙwallo kamar duk lokacin da ya zira ƙwallo a iya cewar akwai tarihin da ya kafa, kuma mun ga haka abin da ya faru a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya daidai wannan lokaci. Ƙwallo ɗaya tilo da ya zira, ko in ce ƙwallo guda ɗaya da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ghana a karawar da ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ghana da ci 3-2, bugun da kai mai tsaron gida da Cristiano Ronaldo ya zira ya tabbatar da cewar ɗan wasan ya zama ɗan wasa na farko a tarihin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ya zira ƙwallo a gasannin cin kofin ƙwallon kafa na duniya guda biyar. Duba da cewar gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na farko da Cristiano Ronaldo ya fafata a shekara ta 2006 ya zira ƙwallo, shekara ta 2010 ya zira ƙwallo, shekara ta 2014 Cristiano Ronaldo a ƙasar Brazil ya zira ƙwallo, shekara ta 2018 a ƙasar Rasha Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallo ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal, ga kuma shekara ta 2022 Cristiano Ronaldo ya sake zira ƙwallo ƙungiyar ta ƙasar Portugal a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya guda biyar. In ka dubi gasan akwai fitattu mashahuran 'yan wasa irin su wato Pele, Donas Arantes Mento kenan, ga kuma ɗan wasa wato Maradona, Diego Armando Maradona, wato marigayi wanda ya rasu a shekarar da ta gabata kunci a shekara ta 2020. Dukkanin sun fafata wannan gasa kuma sun samu nasarori daban-daban a gasar, amma abin ya bani mamaki da na ga cewa babu dan wasa ko guda ɗaya a cikin su da ya taɓa kafa wannan tarihi sai dan wasa Cristiano Ronaldo. Ga Miroslav Klose na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus wanda shi ma ya taka wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya daban-daban, amma shi ma bai zira a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya har guda biyar ba. Ga Lionel Messi shi ma karan kansa bai zira a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya guda biyar ba sai Cristiano Ronaldo a shekara 37. Ko shakka babu wannan dan wasa fitacce ne, kuma a duk lokacin da Ronaldo ya jingine takalminsa na taka leda dole ne a tuna da shi sakamakon irin rawar gani da kuma gudunmawa da dan wasa ke ci gaba da bayarwa a duniyar ƙwallon kafa. Gaskiya ko shakka babu wannan dan wasa ya cancanci yabo na musamman Cristiano Ronaldo sakamakon irin wannan rawa da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Ya zira ƙwallo ɗaya inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ghana ta hannun dan wasan ta Andre Ayew ya warware wannan ƙwallo, amma sai dai ƙasar Portugal din ta hannun dan wasa João Felix ta ƙara mayar da martani, yayin da dan wasa kuwa Rafael Leao wanda ya shigo daga benci shi ma ya taɓa zare, kuma ƙungiyar ta ƙasar Portugal ta kwashi maki uku duk da cewar ƙasar Ghana ta kai kura a ƙarshen wannan wasa inda ta ƙara warware ƙwallo ɗaya ƙarƙare 3-2. Duk da haka Portugal ta kwashi wannan maki. Mu dubi tawagar ƙungiyar ta ƙasar Portugal bayan kallon ɗan wasa Cristiano Ronaldo. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal dai matsalar ta fuskanta a wannan kara shine mai horaswan ya saka 'yan wasa waɗanda dukkaninsu suke son amfani da ƙwallo. In ka duba zaka ga akwai Otavio, akwai wato dan wasa João Felix, Bernardo Silva, wanda dukkan suna buƙatar ƙwallo a kafarsu kafin su yi amfani da ita. Gwamma Bruno Fernandes ma shi yana ɗan canja ƙwallo da sauransu, amma duka waɗannan 'yan wasa suna buƙatar ƙwallo su tafi da ita ne. Babu ɗan wasa wanda zai dinga guje-guje a gaban yadi na 18 sai Cristiano Ronaldo shi kadai, wanda yana ga matsalar da suka fuskanta kenan. Amma kaga bayan hutun rabin lokaci yana yin wasu 'yan sauye-sauye mai horaswa da ya saka ɗan wasa Rafael Leao, kaga kanka ankara Portugal ta zira ƙwallo, kanka ankara sun ƙara amfanin 'yan wasa irin waɗannan kenan. Kuma yana ga inda mai horaswan ya koyi hankali dole ya ci gaba da amfani da ɗan wasa Rafael Leao, duba da cewar zai tallafa musu a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ko shakka babu. Duk da rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan, ina ga yanzu lokacin sa yayi zai nuna duniya mai iya, kuma mu ga wace ƙungiya ce za ta biya maƙudan kuɗaɗe don ta ɗauke shi. Matsalan taka rawar gani a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya kenan. In dai har ɗan wasa ya taka rawar gani a gasar cin kofin duniya to dole fa sai yayi tsada.
Kamar yadda abubuwa suka wato dace kenan, tunda tuni mun ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato PSV Eindhoven dangane da ɗan wasan ta Cody Gakpo a kakar musanyar 'yan wasa da ta gabata. PSV Eindhoven miliyan 25 ta ce za ta ce fanar da ɗan wasa Gakpo, amma yanzu an bayyana cewa in ƙungiya bata ma yi tayin euro miliyan 60 ba, ƙungiyar ba za ma ta zauna ta saurari tare su tattauna ba. Kaga abin da yake tattare da ɗan wasa ya taka rawar gani a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya kenan. Za mu jira mu ga ƙungiyar za ta iya biyan makudan kuɗaɗe don ta cefare ɗan wasa Rafael Leao a daidai wannan lokaci. Da fatan mai horas da 'yan wasan ƙasar Portugal ya koyi hankali dangane da wannan kara da suka kuma ya gyara kurakuransa. Magashin Cristiano Ronaldo a wannan shekara yaya za ta kasance ne kam zai tsira da gasar cin kofin duniyan koko a? Kazalika ma dai ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ta taka rawar gani, dan wasan ta Richarlison ya taka muhimmiyar rawa kamar yadda alƙamato mai horas da 'yan wasan ƙasar Brazil din ya umarce shi, ya ce masa ya jira ƙwallo a cikin akwatin shadi na 18, kuma ya jira ƙwallo nan, kuma ƙwallon ta zo inda ya zira musu kwallaye biyu, har ma da ƙwallo ne biyu da ya zira, wanda wannan ƙwallo fa ƙwallo ne wanda ta cu gaskiya ko shakka babu. Richarlison ya taɓa zare da kyau a wannan kara matuƙa, duba da cewar ƙasar Brazil din ta taka rawar gani. Mashahuran 'yan wasan ta irin su Vinicius Junior, Neymar, ga ɗan wasa Rafinha na Barcelona, ga ɗan wasa Paqueta na West Ham United, Casemiro na Manchester United da dai sauransu. A 'yan wasan baya Thiago Silva, ga ɗan wasa wato Marquinhos, ga kuma Danilo, dukan sun taka rawar gani ga baki ɗaya wajen ganin cewa sun tallafa a ƙasar ta Brazil ta lashe wannan kara. A tarihi ƙasar Brazil ta lashe wasanni 16 a jere kenan na wasannin rukuni. Kazalika a tarihin ma dai ƙasar Brazil din tun shekarar 1982, ƙasar a duk lokacin da ta fafata wasan rukuni a gasar cin kofin duniya tana karkarewa a matsayin ƙungiyar da ta lashe wannan rukuni wasannin da suka fafata. Ko shakka babu, idan ka ji wannan bayanai ka dubi ƙasar Brazil din, zaka san cewa eh ba ƙasar Brazil ta cancanci wannan wato tarihi, duba da cewa ita ce ƙungiyar da ta fi kowace ƙungiya lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a tarihi, inda ta lashe gasar har sau biyar a daidai wannan lokaci. Ko shakka babu ƙasar Brazil ita ma ta taka muhimmiyar rawa, kuma tuni rahotanni suka fito dangane da raunin da ɗan wasa ne ma ya samu, inda aka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Brazil din tana dakon sakamakon bincike da za a yi akan ɗan wasa Neymar don a tabbatar da wato lokaci da zai shafe na jinya. An bayyana cewar ne nan da awanni 48 za a tabbatar da yanayin rauni da ɗan wasa Neymar ya samu a wato karawar da ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Serbia. Brazil dai a halin yanzu ita ce a saman rukunin da take, duk da cewar mun jira wasanni zagaye na ƙarshe kafin mu kalli ƙasar Brazil, kuma bayan nan mun jira awa guda kafin ƙasar Brazil din su shiga taka rawar gani kamar yadda muka san ƙasar Brazil take. Amma ko shakka babu wannan wasa ya daɗi, tabbas ƙasar Brazil ta nuna iyakar iyawanta kuma ta nuna abin da take ɗauke da shi a wannan gasa na cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da ake ci gaba da fafata a daidai wannan gabar. Kazalika ma dai a sauran wasanni, ƙasar Qatar a wato yau kamar yadda kaji ta adabo da wannan gasa, inda ƙasar Senegal ta doke ta da ci 3-1. Ƙasar wato Qatar inda ta riga da ta fice da gasar gabaki ɗaya, kuma wannan nasara da ƙasar Senegal ta yi ya ƙara buɗe rukunin na ganin cewar wato ƙungiyoyin da za su tsallake zuwa zagaye na gaba sun ƙaru. Kazalika kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Iran ita ma ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Wales bayan jan kati da mai tsaron ragar ƙungiyar ta ƙasar Wales wato Wayne Hennessy ya karɓa, inda ya kasance mai tsaron raga na uku a tarihi wanda ya karɓi jan kati a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ƙasar Wales fa da alama ita din ma za ta iya adabo da wannan gasa, duba da cewar wannan rashin nasara da suka yi ya kawo musu naƙasu matuƙa sakamakon cewar maki ɗaya ne kacal da su a wasa da Gareth Bale fafata wasan sa na 110, kuma ya kasance ɗan wasan da a tarihi ya fi kowa taka leda a ƙungiyar ta ƙasar Wales. Ƙasar Wales zai ta sha kashi kuma da yiwuwar za ta fice da gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya kafin aje ko ina a daidai wannan gabar. Kazalika kuwa wasanni da za a fafata a gobe a gasar ta cin kofin duniya, ƙasar Tunisia za ta barje gumi da ƙasar Australia da misalin ƙarfe 11 agogon Najeriya. Poland da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Saudi Arabia ƙarfe 2. Ƙasar Faransa za ta barje gumi da Denmark ƙarfe 5, yayin da ƙasar Argentina za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Mexico da misalin ƙarfe 8 na dare a agogon Najeriya. Mu ɗauki wasannin ɗaya bayan ɗaya, musamman manyan wasanni da za a fafata, ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Denmark. Wannan wasa fa za a ɗebi 'yan kallo. Ƙasar Denmark ma bata zo da wasa ba a wannan kakar, tunda mun ga yacce ta fafata wasa a wasan ta na farko da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Poland da suka barje gumi, ko ce da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Tunisia da suka barje gumi a wannan karawa, inda aka tashi 0-0. Tana da 'yan wasa kuma tana da ƙungiya wanda mai horaswan ya san yadda yake tafiyar da abubuwa dan ganin cewa ya inganta kungiyarsa ta samu abin da take so. A duk lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Denmark za ta kara da ƙasar Faransa, wasa ɗaya nake tunowa.
Karawar da suka yi a wato gasar cin kofin UEFA Nations League, inda a wannan gasa mun gaice ƙungiyar ta wato ƙasar Denmark ta ba da matsala sosai wa ƙasar Faransa, inda a ƙarshe ma ƙasar Denmark din wato har ta nasara. Ka kuwa dole wannan wasa akwai abubuwa da za su fito dangane da shi. Ga ƙungiyar ta ƙasar Faransa tana ɗauke da raunin 'yan wasa da dama. Christopher Nkunku ya janye, Karim Benzema ya janye, ga dan wasa Lucas Hernandez shi ma ya janye sakamakon rauni. Ba Paul Pogba, babu N'Golo Kante da dai sauransu, dukkanin su waɗannan 'yan wasa duk babu su, yayin da ƙungiyar ta ƙasar Faransa ke yunƙurin kare kambunta na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Akwai jan aiki a gaban ƙasar Faransa gaskiya a karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasar Denmark, duk da cewa akwai manyan 'yan wasan ta irin su Kylian Mbappe, Olivier Giroud da dai sauransu suna nan, wanda za su yi yunƙurin tallafa ƙasar ta Faransa. Kazalika kuwa ƙasar Argentina, wasa mai matuƙar muhimmanci, duba da cewa a wasa na farko an doke su har da ci 2-1 karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Saudi Arabia. Gashi dai a daidai wannan lokaci za su kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mexico a gasar da cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Kuma dole ne wannan wasa ƙungiyar ta ƙasar Argentina ta samu nasara in har tana da fatan tsallakewa zuwa zagaye na gaba. In ba haka ba kuma to gaskiya akwai babban matsala tattare da ƙungiyar ta ƙasar wato Argentina a daidai wannan lokaci. Lionel Messi ba zai so kungiyarsa ta yi adabo da wannan wasa na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya tun yanzu ba. Gasar cin kofin duniya na ƙarshe ne da Messi zai fafata, zai yi yunƙurin iyayensa don ganin cewar ƙasarsa ta samu ta tsallake zuwa zagaye na 16 kuma ta taka wani rawar gani a gasar. A daidai wannan lokaci dai ko shakka babu kurakurai da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Brazil ya tafka, ko ce ta ƙasar Argentina ya tafka, shine ja ƙungiyar ta sha kai. Amma za mu jira mu ga shin zai shawo kan abubuwa ko a'a, domin ganin cewar ƙasar ta wato Argentina ta dangana zuwa zagaye na gaba na gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Mai sauraro, mu tara gobe da misalin ƙarfe 8 don ganin irin rawar da ƙasar Argentina za ta taka a wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Mexico. A daidai wannan gabar ka ƙarshen tattaunawar, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harkar ta ƙwallon ƙafa. Na gode, sai an jima.